Saboda motoci da za su zo su cika, sai ku ga iri ɗaya, sai mutum ya rasa wuce zai shiga. Amma idan aka sanya alama, kun ga alama nan tana taimakawa sosai yadda ba za a ɓace ba ko? Allah ya sa mu dace. Wa ke da tambaya ko
Malama.
Wallahi da alhajin da ke nan, kowa da zuciyar shi ya je na addu'a ga jihar mu da garuruwan, bakin ƙoƙarin shi yake tsakanin shi da Allah, ba don wani abu ba. Saboda an gan shi jajirtacce ne, ake tashi a tama shi, a haɗu a rufa a samu biyan buƙata. Kuma a duka a madadin alhazan, tsakanin da Allah, jagororinmu da suke wannan gida, tun daga kan masu malamai, masu raba mana abinci da su aramomi haka, tsakanin da Allah kowa na bakin
Alhamdulillah. Kawo ziyara, tattauna, ya yi bayanai kamar na ban kwana da Madina, kuma ko mu sake haɗuwa da shi a garin Makka insha Allah. Saboda haka yanzu za mu amfani da wannan riba babba don mu saurari magana. Mun san magana daga bakin manya ta fi albarka. Insha Allah za mu ji ta bakin mai girma Amirul Hajji tare da kalmomin da zai saka mana da kuma wanda suke tare da shi insha Allah. Ranka ya daɗe, da yawa alhazai maza ba su zo ba, amma ga uzuri shi, amma muna sa ran wasu za su zo. Bismillah.
Assalamu alaikum. Alhazai, muna muku ban gajiya ibadar da aka yi a garin Madina. Makasudin zuwa mu shine mu zo mu duba lafiyar ku, mu ga yanayin da kuke ciki. To alhamdulillah, duk bayanan da muka samu dai ga dukkan alamu an samu masauki mai kyau. Haka ne? An samu abinci mai kyau. Haka ne? Kuma babu wata matsala ne da ta shahe mu gaba ɗaya. Da Ubangiji Allah karɓi ibadar mu. Makasudin zuwa mu dai mu zo mu duba lafiyar ku, mu ga masaukin ku, mu ji yadda kuke. Kuma mun ji daɗi, mun iske malamai na ta wa'azi, mun iske ku cikin ƙoshin lafiya, kuma kuna haramar tafiya Makka. Abinda kawai kawo mu kenan domin mu duba lafiya. Kuma alhamdulillah mun iske ku lafiya lau, kuma muna tabbatar muku da cewa in kun isa garin Makka, su ma za ku iske ma'aikatanmu za su tarbe ku yadda aka tarbe ku a garin Madina. Da fatan Ubangiji Allah ya anshi ibadunmu duka baki ɗaya. Muna ƙara jaddadawa ne a sa jihar mu da ƙasar mu cikin addu'a saboda yanayin da muke ciki. Allah ya taimake mu, ya zaɓo mu cikin miliyoyin mutane, ya ba mu dama, ya kira mu mu zo mu yi ibada mu sauke farali. Da haka mu mashi hamdala ko mu ƙara roƙon shi abin da ya dame mu. Babban abin da ya dame mu rashin tsaro a ƙasar mu. Ubangiji Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Allah kai kuma ka lafiya. Suna na Tukur, ni ne Amiru Hajji. Excellency, kuma Allah ya da ma'aikatan mu sun ɗauko alƙawari kuma mun samu bayani, sun jajirce suna kula da ku, abin da ya kamata a yi muku dai don ana yi daidai gwargwado. Haka ne? Da Ubangiji su ma Allah saka musu da alheri. Kuma Allah kai ku lafiya. Tare da ni akwai 'yan kwamiti na da yawa, akwai babban mai shari'a na jihar Katsina da mai shari'a na jihar Katsina shi ma, da akwai chairman na board ko? Sarkin alhazai. To abin da dai nake roƙon ku dai, to Allah don Annabi a ƙara sa ƙasa addu'a, mu yi wa kanmu. Kuma 'yan jawo hankalinku da zani shine, kun dai ga zaman da kuka yi a Madina. Da Allah dai a ƙara kula da in an je kada a yi saurin sayayya, har yanzu baƙi muke da sauran lokaci. Kada a yi saurin tsaraba. Abinda duk ka gani a nan akwai shi a Makka, abinda duk ke Makka akwai shi duk manyan biranen cikin ƙasar mu. To a bi a hankali sai an gama, mun gama aikin hajji, an dawo Arfa, an yi sallah, an gama zama Muna, an dawo, an fara tunanin gida. To abin da ya rage wa mutum kuma wajen gwargwado yadda yake da buƙatar na tsaraba sai domin kada ka je ka kashe kuɗin ka kuma ka zo ka zo da kaya kamar sai inda za ka sa su. To Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya sa abin da ya kawo mu kenan kawai.
To, Allahu akbar. Yanzu ake gama akwai wata ƴan uwanmu nan da ta rasa mai gidanta ko? To Ubangiji Allah ya ji shi.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك الله.